Gidan Uncle, littafi na 24. To, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 24, yayin da littafin da gabata littafi na 23 muka daka da daidai inda Hajiya ki taimake ni zan mutu, Abdulhamid ya sake ni. Hajiya wani uban salati Hajiya ta doka ta diro daga gadon jikinta na bari. Daɗi ya riƙe ta da sauri ya ce, a littafin da ya gabata masu saurare a wurin muka dakata kuma kun ji ni a yanayin da na kawo muku shi. To shikenan, yanzu mu yi haƙuri mu ci gaba tare ni da ku duka. Ni ku fa za ku yi haƙuri da ni, ba wai ni ne zan yi da ku ba. Me haka Zulaiha? Kuka ta saka ta ɗora hannu aka ta ce gaba na yake ta faɗuwa. Da na rintse idona, da na rintse idona sai hoton Umaima shine na kirata take faɗa min Abdulhamid ya sake ta. Mu kan mun ga ta kanmu, me muka yi wa Ubangiji ne yake ta jarabtar mu akan Abdulhamid? Bata jira amsar daɗi ba, ta yi waje da gudu ta nufi ɗakin ta fito, shi ma ya fito suka shiga mota a mugun guje suka nufi unguwar Tudun Yola. Suka yi hon, mai gadi ya leko ya gansu ya buɗe musu. Tun kafin daɗi ya gama yin fakin, Hajiya ta buɗe mota ta nufi ɓangaren Umaima a guje har tana faɗuwa ta shiga ta haura sama ta banka ɗakin ta shiga. Dadi ya rufa mata baya. Yadda suka ga Umaiman kwance malale malale cikin ɗakin haihuwa, yayi cikin yanayin haihuwa ya yi mugun gigita su. Daɗi bai san sanda ya cacume ta ya yi waje da ita ba, tana wani irin nishi. Ita kuma Hajiya ta ɗauki shirofa suka koma mota. Mai gadi ne ya ƙara sau. Daɗi ya ce, Malam Ibrahim, mai gadin baya nan ne? Shafa kansa ya ce, yana nan ɗazu kafin. Mai gidan baya nan ne? Malam Ibrahim, mai gidan baya nan ne? Shafa kansa ya ce, yana nan, ɗazun kafin na kwanta na ga ya fito daga ɓangaren Hajiya babba ya nufi ɓangaren Hajiya ƙarama. Bai sake bi ta kansa ba, ya shiga ya ja motar suka fita daga unguwar suka nufi asibiti. Tun a hanya ya kira Dr. Salim ya faɗa masa, shi ma ya fito ya nufi asibitin. Suna zuwa aka shiga da ita leburin. Haka ta kusa kwana tana wahala kafin Allah ya kawo haihuwar. Ta sulalo katon ɗanta namiji mai mugun kama da ubansa, amma shi farin Hajiya ya ɗauko. Baccin wahala ta yi saboda jininta da ya yi mugun hawa. Hajiya ce zaune a gurinta rungume da yaron bayan an yi masa wanka, ta ƙura masa ido tana hawaye tana tausayawa ‘yar tata. Ita kuma ƙaddarar ta kenan, duk haihuwar ta a gida take yi. To wai ma wannan wani laifi ta yi ma Hamid ɗin mai girma haka har ya yanke shawarar rabuwa da ita, rabuwa ta har abada? Yanzu da bata kira ta ba kenan sai dai ta mutu ita kaɗai. Babu mai taimaka mata ɗirika mata. Babu mataimaki. Ya ɗirka mata cikin haihuwa ta zo ya tsallake ya barta har da tukuicin saki har biyu. Yanzu shikenan babu aure tsakaninsu, shikenan ta haramta a gare shi, shikenan ta yi asarar suruka irin Umaima, yarinya mai haƙuri, ladabi, biyayya da kuma ba wa soyayya haƙƙinta, yarinya da ta sadaukar da duk wani farin cikinsa farin cikinta saboda shi. Kaicon Hamid. Hamid ya yi kuskure mai girma a rayuwarsa, kuskuren da zai mutu yana da damarsa, saboda dama ɗaya Allah yake baiwa mutum. To shikenan ya yi wasa da damarsa. Umaima ta yi masa nisa nisan har abada. Da wannan tunanin ta ga ta fara motsawa, ta matsa kusa da ita da sauri ta zuba mata ido. Kalma ɗaya ce tak a bakinta, Buludi. Abu da ta fara furtawa kenan kafin ta fara gikifta idanuwa. Abubuwa suna dawo mata, ta buɗe idanta ta sauke su akan Hajiya ta ce, me ne masa Hajiya? Me yasa yanke shawarar rabuwa da ni, rabuwa ta har abada? Hajiya ki taimake ni ki tambaye shi, ila ke ya faɗa miki. Wallahi Hajiya ban san me na yi wa mijina ba. Hajiya me yasa da ma mutuwa ta da ta tashi bata haɗa da ni ba, ta ɗauki iyakar iyayena. Hajiya ki roƙa min Allah ya yafe min laifin da na yi masa. Hajiya na jarabtu da yawa, wallahi Hajiya na fi son mutuwa ta fiye da rayuwata. Hajiya me yasa ba ku sa likita ya yi min allura na mutu ba? Allah na roƙe ka kada ka bani ikon tashi na yi rayuwar zawarci. Allah ka kashe ni na huta. Wayyo Allah na rayuwata, na kasa samun farin ciki. Hajiya ina ake sayar da farin ciki na je na saye shi? Ba Hajiya da ke tsaye ba, ta daɗi da ke shigowa sai da ya zubar mata da hawaye. Ya ɗago ta ya rungume ta jikinsa ya matse ta sosai yana kuka mai cin zuciya ya ce, ki yi haƙuri uwata, ƙaddarar ku ce haka, Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya yi hakan. Uwata, dama ina da wani ɗan bayan Hamid, wallahi da a yau zan ɗaura muku aure kowa ya huta. Cikin kuka ta ce, daɗi ba zan iya rayuwa da wani namiji ba, Buludi ba Buludi ba.
Shi na sani, shi na saba da shi, da shi na taso, Daddy. Iyakar rayuwata tun daga ƙuruciyata har kawo yanzu ban san wani ɗa namiji ba bayan shi. Allah, na roƙe ka ka kashe ni, ƙila idan na mutu na samu farin ciki. Daddy, haka zan ƙare rayuwata, duk haihuwata a gidanku zan ke yin ta? Me yasa Hamid ya yi wa soyayyata wannan tukuicin? Daddy, me ne yi masa? Janye jikinsa ya daga nata ya miƙe saboda kalamanta mugun dagargaza masa lakar jiki yake. Dole wannan karan ya sama wa yarinyar nan farin ciki. Ya gaji da rayuwar kunci da take, ya sani tana son Hamid amma ba daɗin zama da shi take ji ba, kuma ya sani shi ma yana son ta. To amma me ta yi masa haka da ya yanke wannan ɗanyen hukunci a kanta? Fita ya kira likita ya duba ta, ya rubuta mata wasu magunguna ya ba wa Daddy tare da shawarwari masu tsauri saboda jinin ta ya hau sosai. Dr. Salim yana mamakin abin da yake sa jinin yarinya karama irin Umaima mai shekara 20 yake hawa haka. Shi ko Hamid bai samu kansa ba sai da aka fara kiran sallar asuba ya fara dawowa hayyacinsa, ya soma janyewa hankali nazari. Ya zare jikinsa gaba ɗaya daga nata, yadda ya zare zurɓin ne ya bashi mamaki. Ya yi miƙa ce, "A Bludi, yau kin buɗe da yawa, ko dai haihuwar ta zo ne?" Hanya baby na yake nema. Yana magana ne yana kai hannunsa saman makunnan fitilar ya kunna. Ya juyo da murmushinsa, wani abu ya ji ya daki zuciyarsa, ya zaro idanu a waje a kiɗime ce, "Wayya, wayyo, me hakan?" Kama penis ɗinsa ya yi da sauri ya duba ya ga yadda ta yi kaca-kaca da jini. Ya ƙwalla wata ƙara ya ce, "Salma, ni ne na kusance ki, ƙazamar matar nan? Garin yaya? Ina Umaima? Dama ba ɗakin Umaima na kwanta ba, kayya a can ne, to me ya kawo ni nan?" Zabura ya a matakar gigice damƙi wuyan Salma yana cewa, "Ke dan kutumar ubanki, tashi, wallahi sai kin faɗa min uban me kika yi min na kusance ki." Daga ta yayi wani wurgi da ita kanta ya faɗo da bango, bai damu da jinin da ya balle mata a kanta ba. Ya ɗauki rigarsa ya sa a firgice ya nufi ƙofa ya buɗe da gudun tsiya wanda shi kansa bai san ya iya shi ba. Ya nufi ɓangaren Umaima, a buɗe ya ga ƙofar, hakan ya bashi mamaki amma bashi da lokacin wannan. Sama ya haura da gudu yana kiran Buludi, "Kada ki zarge ni, don Allah tsaya ki ji, wallahi ban sanya aka yi na je ɗakin shai." Magana ce ta makale masa ganin ɗakin nata a buɗe, ya danna kai ga mamakinsa babu kowa a ciki. Ya buɗe ban ɗakin, nan ma babu kowa. Fitowa ya shiga ɗakinsa yana ta doka mata kira, faɗi yake, "Ummu Shirafa, Ummu Shirafa, kada ki min haka, ki fito ki ji. Ba na son irin wannan wasan, wallahi ba da niyya na yi ba. Ban sanya aka yi na je ɗakin ba, kai anya ma kuwa ni ne?" Tsayawa ya cak bayan ya gama karaɗe duka lungu da saƙo bai ganta ba. Yana cewa, "Na shiga uku na Umaima, ba ke kaɗai ba ce, kada ki sawa kanki damuwa, wallahi yau zan sake ta, na tsane ta Umaima, kada ki wahalar da kanki da cikin jikinki." Waje ya sake fita nufi gurin mai gadi yana faɗin, "Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, ina Umaima? Ina kaga ta tafi?" Cikin ina ya ce, "Ranka ya daɗe, je misalin ƙarfe 12:30 Hajiya da Daɗi suka zo suka ɗauke ta, da alama ma bata da lafiya." "What? Suka zo suka ɗauke ta? Ina, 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 ina? Me yasa bata faɗa min bata da lafiya ba? Malam Ibrahim, me yake faruwa ne?" Juyawa ya da sauri ya koma faɗin Umaiman, ya faɗa wanka ya tsarkake jikinsa. A gurguje ya sallah ya ɗauki kiɗin motarsa. Lokacin 7 na safe ya fita a guje, zuciyarsa tana buga da ƙarfi, ya ma rasa tunanin da zai. Yana zuwa gidan, mai gadi ya ce masa yanzu suka shiga gida. Ya shiga ya fakin, ko kashe motar bai yi bai shiga gidan a guje, suka yi karo da Daɗi yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin Hajiya da jariri a hannunsa. Matsawa ya da sauri ya ce, "Yauwa Daɗi, ina take, ta haihu ne?" Kallon sai ba tare da ya nuna masa wata damuwa ba ya ce, "Eh, Allah ya sauke ta lafiya Hamid, bata mutu ba. Allah bai cika maka burinka na kashe ta da kai niyyar yi ba. Banda abunka Hamid, ai ko baka batta cikin halin ciwo ba, takardar sakin da ka bata ma shaida ce ta baka, baka buƙatar zama da ita. To yau dai kurungus dan kurungus ƙarya ta ƙare. Hamid, aure babu tsakaninka da Umaima, kuma aure in dai irin naka ne to Umaima ta bar shi har abada. Wallahi in dai irin zaman da ta yi a gidanka ne, gara na sata a gaba ne ta kallanta." Duk cikin kalaman nan na Daɗi babu abin da ya fahimta. Ya ɗago zai magana, Hajiya da ke fitowa ta daga ɗaki bakinsa ta ɗauka hannun da ta ɗaura ma bakinsa wani mari. Push!
Ai san da bakin ta fashe. Sanu da zuwa, tatataccen ɗan uwan koko. Uban me ka zo faɗa mana? Ka zo jaddada mana ka sake Umaima sake biyu ne? Ka cike mata ya zama uku ko? Murmushi ta mai ciwo ta ce, ai dama ka yi zaman ka kawai gurin matarka a bar ƙaunarka, ba sai ka zo ba, saboda zuwan naka bashi da wani amfani. Dagowa ya cikin tashin hankali da kiɗima ya ce, na roƙe ku ba don halina ba, ku taimake ni ku warware min ƙullin nan. Wallahi wallahi ban fahimci me kuke so ku ce min ba. Kallon sa da ya kallon tsaf ya ce, waye Abdulhamid Adam Hamid Shuwa? Dagowa ya ce, ni ne daɗi. Ya kuma cewa, wace ce Umaima ne? Sake dagowa ya ce, ƙanwata ce kuma matata ce Umaima. Murmushi daɗi ya yi mai ciwo ya ce, to tun da haka ne, karanta wannan takardar, rubutun waye a jiki? Miƙa hannunsa ya jikinsa na rawa ya karɓi takardar da ya rubuta da manyan kalmomi kamar haka: Ni Abdulhamid Adam Ahmad Shuwa, Hamid Shuwa, na saki matata Umaima saki biyu ba tare da wani dalili ba. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, wata uwar zabura da yayi cilli da takardar, yana ja da baya, yana girgiza kai, yana son buɗe bakinsa amma ya kasa. Wani mugun jiri yake ji yana fuskarsa, kuma ya ma kasa tsayawa da tafiyar da yake yi. Da baya da baya daɗi ne ya miƙa wa Hajiya Shuraib da ke hannunsa, ya tafi da gudu ya riko shi yana da da kansa da ke sara masa, ce, rubutuna ne daɗi, amma yaushe na saki matata? Ni da kaina na sake ta daɗi, a awon layi ba ni bane. To ba aka ba mai rubuta kenan. Yana faɗin haka ya baya lu cikin fitar hayyaci, ya dafe saitin zuciyarsa da ta ɗaukar masa wani mugun zafi, ya ci gaba da cewa, ya ma za a yi kuce na saki matata? Mene ta min da zan sake ta bayan ita ce rayuwata? Daɗi, ko da Umaima yankar jikina take tana ce, wallahi ba zan iya raba da ita ba. Daɗi, ku duba lamarin nan, ku yi min rai. Wallahi Allah daɗi, ban san sanda na rubuta mata takardar nan ba, ban san me ya faru da ni ba. Daren jiya a ɗakin bulodina na kwanta, amma da na tashi da safe sai na gani a ɗakin Salma. Wallahi daɗi, ban san komai akan takardar nan ba. Ku dube ni, ku dube ni, ku ji kaina, ku tausaya min, kada ku raba ni da matata. Wallahi ina son matata daɗi. Wayyo Allah, ni kan ba ni ne na sake ta ba. Yana maganar muryarsa tana kakkatsewa saboda tashin hankali. Kama shi daɗi ya zaunar da sha kujera, ya ɗora masa Shuraib a cinyarsa, ya ce, abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka sake Umaima a daren jiya, ta haihu a daren jiya, ta tsarkaka daga iddarka. Ka ga ɗanka nan, ka sa masa albarka. Dama rabonsa ne ya sa ta koma gidanka. Na yi maka shishigi, na yi masa huɗu ba da sunan marigayi babanku, da fatan ban yi laifi ba, don kai yanzu hukuma ne sai da lallashi. Shigewa daɗi ya ɗaki, ita kuma Hajiya ta ja ƙofar ɗakin da Umaima take ciki, ta datse ta da makulli, ta nufi kicin. Ta fi awa ɗaya a kicin ɗin, ta fito ta tarar da shi a zaune. Ta yi mamakin ganin yadda ya rungumi Ahmad Shuraib a kirjinsa, numfashinsa yana sarkewa. Bata ko bi ta kansu ba ta shige ɗakin. Hakan ya bashi damar miƙewa, yana haɗa hanya, ya nufi cikin ɗakin, ya tsaya a bakin ƙofar, ya zuba wa Umaima manyan idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir. Tana kwance nannaɗe da blanket ga baki ɗaya, kana kallonta sai ka tausaya mata. Amma yana jiyo shi shekar kukanta, da ƙyar ya iya jan kafarsa ya matsa ya zauna a gefen gadon. Yana jiyo sautin muryarta tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu ya sa ya janye bargon da ta rufa da shi. Ta ɗago da sauri suka haɗa ido, ta yi saurin kawar da nata, ya kai hannunsa zai riko nata, ta yi saurin maki hannunsa ta ce, kada ka taɓa ni Amin, na haramta a gare ka har abada. Insha Allah sai Allah ya saka min wannan bakin cikin da ka kunsa min. Hamid, na yi da na sanin ka a rayuwata, ban taɓa jin tsanar ka da tsanar zuri'ar da ke tsakanina da kai ba, sai dama ashe haka so yake. Me yasa ka cusa min sanka da tausayinka bayan ka san ba za ka rayu da ni ba? Allah ya isa tsakanina da kai Hamid, kuma wallahi azim idan baka daina bibiyar rayuwata ba, ba zan gudu ku neme ni ku rasa, kowa ma ya huta. Fitowar Hajiya ne ya sa ta yi shiru da kukan da take yi, ganin a zaune ya yi mugun ƙonawa Hajiya rai, ta nuna shi da hannu ta ce, tashi, tashi ka fita daga ɗakin nan. Dagowa ya ce, amma Hajiya, ya kamata ku tsaya ku fahimce ni, wai ni me yasa ma kullum ni ne mai laifi, ba ku yi min uzuri? Hajiya, kada idan ke rufe ke ma kamar yadda na Buludi ya rufe, take ciccaka min maganganu masu ciwo san ranta. Ku yi min adalci kafin a yanke min hukunci. Na ji.
Ni mai laifi ne, amma ku tsaya ku yi tunani da hankali. Zan saki da hankali na, zan saki Umaima har saki biyu? Wallahi Hajiya, ko maƙiyina ya san ina yi wa Buludi sanda ba zan taɓa yi wa wata mace a duniya ba. Ba zan iya rabuwa da ita ba, ita ce rayuwata Hajiya, ita ce farin ciki na. Wani murmushi Hajiya ta yi mai ciwo, ita fa ta ma fara tantamar hankalin ɗan nata saboda kalaman gaba ɗaya babu hankali a cikinsu. Ɗauke yaron ta yi daga jikinsa, ta kama hannunsa ta ce, "Miƙe, miƙe ka tafi gidanka. Safiya ce yanzu, matarka tana can tana jiranka. Ka cika mata burinta. Ta yi nasara ta raba ka da matarka mai ƙaunar ka. Domin Allah, ga gidan nan, ku zauna ku kaɗai ko?" Tana faɗin haka ta tura shi waje ta rufe ƙofar kamar wata wanda ba ita ce ta haife shi ba. Durkushewa ya yi jikin ƙofar yana kiran sunan Umaima. Sai yanzu ya ji wasu zafafan hawaye sun zubo masa. Ya daɗe a gurin, ganin babu wanda zai fito daga ɗakin ya sa shi miƙewa, jiri na ɗibansa. Ya fita ya faɗa motar sai ci gaba da kukansa yana buga kansa da steering motar. Jin abun yake kamar almara, wai shi ne ya saki Umaima saki har biyu? To me ya mata ya masa? Me ya haɗa su? Yaushe ma ya yi sakin, kuma yaushe ya rubuta shi? Kai ina, ba zai taɓa yadda ba. Wannan gonarsa ake son shiga a yi masa barna. Da ƙyar ya iya jar motar ya nufi gidan abokinsa Yusuf da ke Asabar. Asabar ce yau. Yana zuwa ya tarar da shi tsaye tare da mai gadi. Mamaki ne cika Yusuf saboda rabonsa da Hamid tun lokacin da ya faɗa masa zai auri Salma. Ya fito ya nuna masa bai amince ba, so ko waya ba sa yi, kamar aikin asiri ya daina kula shi, ko wayarsa ma ya daina ɗagawa. Takawa Yusuf ɗin ya yi har motar ya buɗe ya shiga ya ce, "Ya dai mutumin, yau amintakan ce ta motsa, asirin ya sake ka kenan." Haɗiye maganar ya ganin yadda jikinsa yake bari, haƙoransa suna haɗuwa. Ya damƙe hannun Yusuf ɗin ya ce, "Yusuf, wai su daɗi ne suka ce wai ni ne na saki Umaima da hannuna jiya da daddare har saki biyu? Yanzu shikenan buludi na ta haramta a gare." A tsorace Yusuf ya ɗago ya ce, "Kamar ya wai? Akwai wanda ya isa ya ce ka saki matarka idan baka sake ta ba ne?" Cikin fitar ya ce yana ƙara dafe ƙahon zuciyarsa ya ce, "Rubutuna ne a cikin takarda, amma wallahi tallahi ban san yaushe na rubuta ba. Yusuf, na sani kai zaka gaskata ne, wallahi ina son matata, ba zan taɓa iya rubuta mata saki har biyu ba. Ya ma za a yi na saki Umaima har saki biyu? Wallahi ba ni dai bayan na san ba ni ne, ni dai kawai dai na san rabuwa ce ta ƙarshe kawai dai ni dai." Bai ma iya ƙarasa maganar ba saboda numfashinsa da ya fara sarƙewa, ya fara kokawa da shi tare da danna ƙirjinsa da sauri ya ce, "Kai ni gida Yusuf, maza kai ni gida, kai ni gida na mutu a ɗakin Umaima. Yusuf, mutuwa zan yi." Yana faɗin haka ya fara kakarin amai. Kafin ka ce mai wannan ya ɓalle murfin motar ya fita ya durƙushe a ƙasa ya fara sheƙa aman jini. Tashin hankali da Yusuf ya shiga ba kaɗan ba ne. Ya fito ya riƙe shi yana jijjiga shi yana cewa, "Da dama sai da na faɗa maka kada ka auri Salma, ba kai take so ba, farin cikin ka take son raba ka da shi. Ka ƙi ji, yanzu ga irin ta nan, ka ƙi ji, gashi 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 nan ta raba ka da matar da kake so, kuma kai dama ba cikakkiyar lafiya ba. Idan ka mutu ai kowa ma ya huta. Saki kuma ya sako tun da har ka ambata sunan Umaima a takardar kuma ka dawo hayyacinka, ka gani da idanuwanka. Hamid, da a ce bayan ka yi sakin baka dawo hayyacinka ba har kowa ya fahimci ba a cikin hayyacinka ka yi sakin ba, da kana da damar dawo da matarka saboda babu alƙalami a kanka lokacin baka cikin hayyacinka. Amma dawowarka cikin hayyacinka da wuri da kuma karɓar takardar da ka duba shine tabbatar da sakin Hamid. Umaima ta saku kuma ta haramta a gare ka har sai ta je ta auri wani mijin ya yi mu'amalar aure da ita tukunna ta halatta dawo ta halatta tukunna ta dawo aure ya zama akwai a gare ku." Duk da azabar da yake ji a kirjinsa, hakan bai hana shi ɗaga masa hannu cikin azababban kishi bai ce, "Wallahi a'a ne, a'a ne, babu namijin da zai shiga jikin Umaima sai dai dukkanmu mu mutu babu aure. Ka kai ni gidana na ce na mutu a can." Yana magana yana ƙara kankame kirjinsa. Kama shi ya taimaka masa suka shiga motar, ya ja suka fita. Ya juyo ya ce, "Amma da asibiti muka fara zuwa." Daga masa hannu ya ce, "Ba za ni ba, gida nake son zuwa. Na fi son na mutu na huta, me ma amfanin rayuwata babu Umaima?" Bai sake masa magana ba saboda ya san tun da ya Musa to ba zai yi ba. Wani ya yi a ƙofar gidan suka shiga, ya ɗauki biro da takarda ya rubuta rubutu kamar haka: Kaddarar ki raba ni da farin ciki nan ya haɗa ni da bakar ashana irin ki. Wallahi baki isa ki ci gaba da zama da ni ba. Ni Hamid Na saki matsiyaciyar mace irin ki Salma saki uku. Yana gama ya buɗe motar ya fita da sauri, ya duke yake tafiya har ya shiga cikin ɓangaren Salma, ya danna kai ya shiga. Ƙanwarta ya gani a falo, bai ko kula gaisuwar da take masa ba, ya shige ɗakin sa ya zare wata ƙatuwar bel a jikin wandon sa ya buɗe ƙofar ya nufi ɗakin ta, ya tarar da ita kwance ta baje gindi tana shan iska. Ya kawar da kansa tare da sanyawa ɗakin ki, ya fusgo ta daga gadon, ya fara naɗa mata na jaki kamar mahaukaci. Tun tana ihu da tashashiyar muryarta da kukan neman ɗaukin da kukan neman ɗauki da kukan da ta yi na neman ɗauki na daren jiya ya ƙarar da ita. Har dai ta daina motsi bai daina jibgarta ba. Ya yi mata fata-fata da jiki, sannan ya cilla mata takarda yana hake, ya ce a je a ci gaba da zawarci, Hamid ya fi ƙarfin la'anar lawo. Bude ƙofar yayi, yana budewa ya ga uwarta a falon, ko kula ta ma bai fice. Jiri na ɗibar sai nufi inda Yusuf yake jiransa a mota, amma kafin ya karasa ya yanke jiki ya faɗi. Da sauri Yusuf da mai gadi suka nufo shi suka rufa masa. Yusuf na danna masa kirjinsa yana kiran sunansa, waya sai ya zaro a kiɗime ya kira layin Daɗi. Bugu ɗaya aka ɗaga, ya ce, "Daɗi, Hamid ne bashi da lafiya, muna gidan shi, ya kira likita, akwai matsala." Yusuf yana ajiye waya suka kinkime shi suka nufi ɓangaren Umaima da shi. Suka kwantar da shi a falo, sai gumi yake haɗawa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ba a fi minti 20 ba Daɗi ya shigo shi da Dr. Salim. Wata allura ya fara yi masa, sannan suka fita da shi zuwa asibiti. Suna zuwa aka shiga da shi aka fara bashi taimakon gaggawa. Wannan karon bai shiga koma ba, amma bai san inda kansa yake ba. Gumu ta yi gumu, hankalin wannan family ya tashi matuka. Wannan karan lamarin ya fi ƙarfin fushi, sai dai addu'a, saboda Hamid yana asibiti, Umaima ma tana asibiti. Har satin suna ya zagayo, duk inda ta so cirewa kanta damuwa da soyayya game da tausayin halin da Abdulhamid yake ciki ta kasa, saboda a jininta yake ji take kamar ta cire ciwon ta mayar jikinta, duk da a cikin ƙauhun zuciyarta tana jin ciwon cin mutuncin da ya mata a daren da tafi buƙatar taimakonsa da kusancinsa. A daren ya yanke shawarar datse igiyoyin auren su, sai da ta yi sati 2 tana jinyar rabuwa da masoyinta a asibiti. Kaɗan ya rage ita ma zuciyarta ta harbu, amma jininta in ya yana kai dubu ma, in yana hawa ya kai dubu ma to ya kai. Ga kuka babu dare babu rana, ta zama kamar zautacciya, duk wata kalmar bakinta buludi ko ya jiki ko ka ce mata komai dai amsar ta buludi buludi, to ni ma buludi. Hakan ba ƙaramin ɗaga ma wa Hajiya hankali yayi ba. Kaka ce ta ga abin na Umaima ya zama kamar taɓuwar ƙwaƙwalwa, hakan yasa ta sa aka sauke mata Alkur'ani, sannan aka yi mata rubutun dangana aka rinka bata tana sha. Satin ta 3 da haihuwa suka koma makaranta. Sabuwar motar da Hamid ya siya mata, wacce ya ce ita ce giɗinta ta haihuwar Shuraib, ita Daɗi ya bata take zuwa makaranta da ita. Kamar yadda ya kafa mata doka, har yanzu haka take, bata fasa sa niqab ɗin ba, kawai dai bata sa haka take, bata fasa ba. Niqab ne dai kawai bata sawa saboda dama a dole take sanya shi saboda farin cikinsa, amma bata buƙatar niqab. Sai da ya sati 5 a asibiti yana jinya sannan ya fara samun kansa, shi ma da sunan ya tashi a bakinsa. Hajiya tana tausayawa ɗan nata, ta san tafiyarsa shi ma da rubutun za ta sa, ta san kafiyarsa shi ma da rubutun za ta sa a yi masa, amma saboda ta san akwai badakala a gaba. Haka suka koma gida su da shi, duk yawan gidajensa amma ya ki komawa ko ɗaya daga ciki. Shi ma ɗakinsa tun na samartaka ya sa Daɗi dole sai da ya gyara masa ya koma cikinsa. Sai a lokacin ne Hajiya ta samu damar zuwa ta ɗebo mai makaranta tsaf, shi kuma ya sa gidan a kasuwa saboda ko gidan ba zai ƙara zuwa ba, balle ma ya tana da baƙar rayuwa da baƙar ranar da ta riske sa a cikin gidan, ranar da bai taɓa tunanin zuwanta ba a rayuwar aurensa da buluri ɗinsa. Bincike yake sosai akan sakin da ake ikirarin ya yi wa Umaima. Malamai sun ba shi fatawa sosai, inda aka sa a kaso mafi rinjaye suka tafi akan tasa ku, saboda maganar su ta cewa lokacin da aka sadaukar da suratul Bincike yake yi sosai akan sakin da ake ikirarin yayi wa Umaima. Malamai sun bashi fatawa sosai, inda aka so mafi rinjaye suka tafi akan ta saku, saboda maganar su ta cewa lokacin da aka saukar da suratul Talak, manzon Allah ya sauƙaƙa sosai a cikin lamari na saki, har ma ya ce idan mutum ya saki iyalin shi saki uku a kalma ɗaya, to za a iya barin sa a saki ɗaya. Idan ya yi mata saki ɗaya a baya kuma ya zo yi mata biyu, to za a iya barin biyun nan a baya a haɗa da wancan na farko ya zama biyu. Sannan idan mutum ya saki matarsa a cikin maye ko gushewar tunani, to wannan sakin babu shi. So inda aka samu matsalar bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai abubuwa suka yi tsamari, mutane suka rinka wasa da aure, sai mutum ya saki matarsa saki uku kuma ya je ya dawo da ita, ko mutum ya je ya sha giya ko wani abu mai gusar da hankali, ya zo ya naɗa wa matarsa duka ya sake ta, idan ya dawo hayyacinsa ya koma ya dawo da ita. Wannan abu ya ba wa Sayyidina Umar radiyallahu anha rai, ya ɓata masa rai. Zamanin kalifancinsa ya kira majalisar sahabbai, aka sake ma dokar kuskurima saboda sauyawar zamani. Aka buga mata guduma akan cewa idan har mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to ta saku. Sannan ko cikin gushewar tunani mutum ya saki, to matarsa ta saku. Sannan idan ka yi wa mace saki ɗaya, sannan ka zo za ka sake sakinta bayan ka san da ɗaya a baya kuma ka furta mata biyu, to ya zama uku. Saboda haka ta haramta a gare ka har sai ta yi aure da tsarkakakkiyar niyya, ba da niyyar kisan wuta ba, kuma har sai mijinta ya yi mu'amalar aure da ita, sannan tasu ta haɗo su suka rabu, to a lokacin ne ta halatta a gare ka, sai ku sake ɗaura aure fresh mai igiya uku. Fresh sunan wani abokina kenan mai sai da kayan fashion. Ko ya bar amsawa ne ma oho, ni dai da na sana ce mishi fresh boy. Wannan kalma ta sai Umaima ta auri wani har ya kwanta da ita, sannan talata gare shi tana mugun dukan zuciyarsa. Yakan ji da ma ya mutu ma ya huta da ganin wannan bakarana. Dalilin da ya sa shi dawowa gidan, dalilin da ya kudurce a ransa ba zai yi aure ba, ita ma ba za ta yi ba, sai dai su kare rayuwarsu haka. Abu ɗaya da yanke zuciyarsa, yadda Umaiman ta yi watsi da dukkan wani abu da ya shafe shi. To so tari idan ba shi ne ya mata magana a gidan ba, ita dai bata isa ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Yana yawan kiran wayarta amma ba ta ɗagawa har layi ya canza, musamman ma saboda ita. Amma da ya kira ta tana ɗagawa, ta ji muryarsa, ya ce, "Hello Buludi, ya akai? Allah ya sa da lafiya." Yana yawan kiranta amma ba ta ɗagawa har layi ya canza, musamman ma saboda ita. Amma da ya kira ta tana ɗagawa, ta ji muryarsa, ta ce, "Hello Buludi, ya akai? Allah ya sa da lafiya." A jin zuciya ya ce, "Ki taimaka ki fito compound, ina son ganin ki don Allah." Murmushi kawai ta yi ta kashe wayarta, bata fito ba kuma bata sake ɗaga wayar tasa ba. Ransa ya matuƙar ɓaci, amma ba shi da yadda zai yi saboda baya iya fushi da lamarinta. Wani azababbin so yake yi mata wanda yake neman tura shi lahira bai shirya ba. Haka lokaci ya ta tafiya tafi tafi har watanni 8 suke shuɗe. Kullum cikin dagewa a karatunta take, inda shi kuma Hamid ya mayar da azumin nafila abokinsa, saboda lalurarsa ta fi ƙarfin ya ce zai rinƙa yin na Litinin da Alhamis. Hajiya tana jin daɗin yadda Umaiman take tsarewa Hamid gida, saboda ta san yadda yake rawar kafa akan duk abin da ya shafe ta. Idan ta bashi fuska ta sa za su idan ta bashi fuska ta'asa za su tafka. Ta lura ba sa zama inuwa ɗaya. Da ya shigo falon, ita kuma za ta tashi ta bar shi da 'ya'yansa huɗu, Nihal, Maliha, Shurafa da Shuraib. Wato Maliha ita ce mai wayo tun da akalla yanzu ta doshi shekara 8. Ita ce take cewa uban nasu, "Uncle, na ga anti tana fushi da kai, kuma kun dawo gidan nan dukkan ku, kuma jiya na ga wani ya zo gurin anti ta fita suna hira har suna dariya." Tashin hankali, wata uwar zabura da yayi ya fara kwalawa Hajiya kira. Hajiya ta fito daga kicin tana cewa, "Wai kai wani irin mutum ne? Ka duba nan fa duk 'ya'yanka ne, amma ka ƙi kai hankali. Uban me zaka bani kake ta kora doka min irin wannan kira?" Eh to Hajiya, koma me zai baki dai ba mu sani ba. Ta koya za ta kaya? Mu haɗu da ni da ku a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance, littafi na 25.
To labari dai a ɗauko gangara, kamar yadda na ce muku labari ya zo ƙarshe insha Allah.